Allah mai faddala lokaci zuwa lokaci, Allah mai fifita wani wata zuwa wani wata, Allah mai fifita wata rana zuwa wata rana, mai fifita wani dare zuwa wani dare. Allah dan girman zatin shi, dan iyawar shi, ya ba mu wanda albarka, ya ba mu wani alkhairi, ya zaɓe mu, ya sayo mu muna raye a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata mai albarka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suke jin daɗi. Annabi yake ba da labari yana cewa watan albarka ya zo muku, watan Ramadan, watan gafara ya zo muku, ku tashi ku yi aikin Allah. Ku sani ya ƴan uwa musulmi, duk wanda ya ɓata awa guda, minti guda, kai bar dai second guda a wannan yanayi da muke ciki, a wannan wata da muke ciki, to sai ya yi nadamar shi, sai ya yi asarar shi, kuma sai ya yi nadamar shi ranar da nadama ba ta iya mai amfanin komi. Duka abubuwan da ake faɗi na Ramadan wanda suka inganta, ka yi ƙoƙari ka tashi tukuru, ballantana ma in aka kai 10 ta ƙarshe. Duk abin da za a yi yanzu shimfiɗa ce, ka sama kanka program. Idan ka sama, ka yi bincike. Ku duba kamar jiya ko shekaran jiya muke cewa Ramadan ya kusa, ga Ramadan nan zai zo, wanda duk talikai, ƙwari ne, dabba ce, tsuntsu ne, iska ce, ruwa ne, kowa yana ma ɗan adam barka, maraba da ɗan adam, maraba sanninka, maraba da jin daɗinka da wannan wata mai albarka ya zo maka. Amma ɗan adam bai sani ba, ɗan adam bai kawo aka ba. Kowa yana mishi barka da watan Ramadan, watan gafara, watan albarka, watan da za a kulle shaidannu, watan da za a buɗe ƙohohin aljanna, watan da za a buɗe a rihe ƙohohin wuta, watan da Allah subhanahu wa ta'ala a kowane dare yake sa mala'iku su rubuta wasu daga cikin iyan adam cewa ba ku shiga wuta, an iyauta ku daga wuta hal abada. Allah sa muna ciki. Yaushe ne muke cewa ga Ramadan ya zo? Gashi yau har mun yi 3 da wata. Subhanallah, ku duba yadda wata yake tafiya, ku dinga yadda kwanuka suke tafiya. Yanzu Juma'a mai zuwa in Allah ya kai mu, har mun ci ɗaya daga cikin uku. La ilaha illallah. Ana buƙata ya zo, wanda ya samu, wanda bai yi ba ya rasa, ya yi asara. Duk abubuwan da aka zana na cewa a yi, na farko karatun Alkur'ani, da kama kanka program na karatun Qur'ani a yau kwana 3 da wata, ka karanta ko baka karanta ba? Ka binciki kanka, ka ɗauki Qur'ani takanas ka yi karatu don Allah ya baka lada ko baka yi ba? Da kama kanka program na sadar da zumunci, ka sadar da zumunci a wannan kwana 3 ko baka kai da kowa ba? Baka je ba gurin uwayenka, ƴan uwan mammarka, ƴan uwan babanka, ƴan uwanka, ka sadar da zumunci ko baka sadar da zumunci ba? Da kama kanka program na biyayya ga uwaye, mi kama uwayenka a wannan kwana 3? Kai, tashiwar tsake, tashi walka, baka shirya ba zaka ji ana gobe sallah. Lokaci ne kuma mai mahimmanci, mai tsada, wanda yake shine Allah yake ba mu shi a kowace shekara don mu wanka, ka zazzage duk zunubin da yake kanka, domin babu wanda ya sai daga hannu ya ce bai taɓa saba ma Allah ba, kowane ne shi. Annabi ya ce kullu ibn adam khata, duk ɗan adam mai kuskure ne, yayyan mai kuskure shine mai tuba. Ka tashi, dukkan abubuwan da aka faɗi, dukkan wa'azuzzukan da ka ji a gurin malamai ko a huduba, musamman ko huduban mu ta satin da ya wuce, abubuwan da aka zano cewa ga shirin da za ka yi na tarban watan Ramadan, da ka rubuta ko ka harrace, wanne ne ka yi, wanne ne baka yi ba? Kuma ɗan uwa musulmi, ka sani duk ibadar da za ka yi, Allah subhanahu wata'ala yana son ikhlasi, dan shi kawai ka yi ta. Tashi da dare za ka yi, kai salloli, saraka da za ka yi, hudda zakka da za ka yi, biyayya, taimaka ma makwabta, taimaka ma ƴan uwanka, domin saraka ga ƴan uwa lada bibi kake samu. Haka Rasulullahi ya faɗi, idan ka yi saraka ka ba mutane kana da lada, amma idan ka ba ɗan uwanka lada biyu kake samu, ladan zumunci da ladan saraka. Taimaka ma ƴan uwanka dukkaninsu, wanne ne ka yi, wanne ne baka yi ba? Biyayya ga uwaye, uwaye ko sun mutu ana musu biyayya, ballantana ma da ransu. Mi kama uwayenka, wani irin farin ciki ka sa musu a wannan kwana 3? To tashi kal aiban da kai, tashi wartsake, tashi shirya, tahiya ake, safiya take, rana faɗawa take, magana ta ƙare.
Wannan rana azumin ya tahi, sai na baɗi in kana da rai. Nawa muka yi azumi da su bara, yanzu suna cikin ƙasa abin ne, da za a hudo su da sun nemi awa ɗaya a cikin watan Ramadan. Ka sa ikhlasi a cikin ayyukan da kake. Amma duk abin da kake na sallah ne ko kuma wanda za ka yi a cikin watan Ramadan na itikafi a goma ta ƙarshe da ake komawa masallaci gaba ɗaya, kai tuni har ka yaɗa ka gaigaya ma mutane, kamun ma ka yi ladan naka yaro shi, saboda ya zama riya. Ba kai wajen Allah ne, kana so ne mutane su san kai mai saraka ne, kai mai itikafi ne, kai mai sadar da zumunci ne. A'a, matse wai ana so a karantar da kai khalisan aiki ingantacce baraɗe dan Allah ka yi shi subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, watan Ramadan wata ne wanda yake mai daraja, wata ne ba mu gushe ba muna ba da labari akan mas'alolin da suke cikin shi. Za mu je mas'ala ta takwas, wadda muka ce wanda ya bar watan Ramadan bai azumce shi ba. Wanda ya bar watan Ramadan bai azumce shi ba yana cikin hali guda biyu: in ma ya kasance bai da lahiya ko yana cikin bulaguro, in ma ya kasance mace ce a cikin haila ko a cikin nifasi. Wannan kuma shari'a ta ba su damar su bar watan Ramadan, abinda suka sha su rama daga baya. Amma ya kasance siƙau haka nan kawai ka sha a cikin azumin Ramadan, to wallahi ka gaggabo ma kanka musiba a matsayinka na musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce azabar wanda ya sha bayan ya balaga a cikin watan Ramadan, za a kama ƙawahuwan shi a rataye a cikin wuta, jini yana kwarara daga hancin shi da bakin shi da idon shi da kunnuwan shi, kuma wuta tana babbaka shi a cikin jahannama. Idan ka bar watan Ramadan ɗaya, babu uzurin komi. Sheikh Usaimin rahimahullah yake cewa sai ka rama wannan azumin kuma ka yi matuƙar istighfari ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine hukuncin shi. Sannan ku sani ya ƴan uwa musulmi, wanda Ramadan na bara ya huce shi har Ramadan na yanzu ya isko shi, to zai rama Ramadan ɗin wanne yanzu wannan Ramadan ɗin zai yi, shi ma bai huce ba daga hali guda biyu. Hali na farko, ya kasance bai da lafiya ko uzuri gare, ko misali mace ce wadda kamun ta rama da ga ciki kuma wani ciki ya afku, ga wannan ga wannan da ta ba alai alhaml, wannan uzuri ne mai girma wanda za ta rama azumin. Walaysa alaihi idza shufi illa alqada, da babu komai akan shi irin wannan sai dai ramuwa. Amma kuma wanda iya rama Ramadan can ya bar shi da uzuri bai rama ba har wani Ramadan ya zo ya isko shi, a bisa faɗal jamhurul ulama, kuma an samo nukilal ijma' sahaba, ijma'i na sahabbai, cewa sai ya yi ciyaswa bancin kowane azumi in zai rama saboda ya shekare. Wasu daga cikin ahlul hadis sun tafi cewa babu ciyaswa in akwai ramuwa, saboda Ramadan da ciyaswa kamar alwala ce, sun yi kiyasi akan alwala da taimama. Idan babu ruwa ake taimama, in akwai ruwa babu zancen alwala. Wannan kenan. Sai yaya ake ciyaswai? Ciyaswai itawul miskin, za a ba miskini muddu na Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa sha'ir. Sha'ir ce zaka ba da ko adas, shine irin marin jayin abincin mazamna gari, ya kasance dawa ce ko hatsi, ya kasance ko wake ne ko shinkafa ko hatsi ne, duka dai wanda ake iya aunawa shi zaka ba da. Kuma abu na biyu, kana iya ba da abinci da hehe, ka dawa ka ba da a cika musu cikin su miskinan, ko kuma ka ba su su je gida su dawa da kansu. Amma bai halitta ba ka ba su kuɗi, saboda ciyaswa ita ce aka yi nassi a kanta a ƙarƙashin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda wanda ya ciyas shikenan ya kuɓuta, wanda bai ciyas ba, bai ba kuɗi ya ba da, zimmatuhu bata kuɓuta ba, ana bin shi. Wannan kenan. Sannan mun yi bayani satin da ya wuce cewa ciyaswar da ake ba a so hal a biyo ka, a kullum kai kake bi, ko ka hudda daga wata ya kama, tsoho ne da tsohuwa ba su iya azumi, an ɗauke musu, za su ciyas daga watan ya kama su hudda da kwana 30 sun huta, kuma su ci gaba da ibadarsu misali. Amma ba a ce ba a yi kwana ɗaya kwana biyu ka ce bari ba da na jiya da shekaran jiya, wannan bai yi ba. Wannan kenan. Sai azumi yana da rukuni guda biyu asasiyai wanda suke masu girma. Na farko ita ce niyya.
Daga an ce an ga wata, ka kudura niyyar wannan a zuciyarka, rukuni ce ta aikin azumi. Ko kuma duk dare lokacin sahur ka ƙara jaddada ta, ka yi niyyar wannan. Annabi ya ce tasaharu fa fi sahuri baraka, ku dinga sahur, a cikin sahur akwai albarka, in ji Rasulullah. Ka tashi ko nami ne ka sa a bakinka, yana da albarka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka sai wa kai baka sahur, in ba ka yi ba ma ko ka yi azumin ka yana nan, amma ka yin yahi saboda addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisin Aisha da take, hadisin da ya ce innamal a'malu binniyat, hadisin Ibn Umar radiyallahu an, duk aiki ya danganta da niyyar shi, kuma na ga kowane mutum abin da ya niyya. Baka taba yin aiki ba ba niyya ya inganta gurin Allah. Kuma hadisin Hafsa take cewa man lam yabit siyam qabla al-fajr fala siyama la, duk wanda bai kudura ba niyya kamun alfajir ya keto, to dole yayi azumin kuma bai yi da ladan azumin. Niyya ita ce asas na aikin azumi, ya ƴan uwa musulmi, asas ce jiddan jiddan. Kuma niyya ba ta da wani lafazi da zaka faɗi da bakinka na waitu siyamu wane ne wane ne, wannan mu muka kirkiro kamu, babu abin da ya zo na nassi akan niyya mai lafazi, babu shi, babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi ingantacce, babu shi a littattafanmu na fiqhu, littattafan da suke karantar da mu addini, babu shi. Kawai mahalluha alqalb, zuciyarka zaka kudura lalle kayi niyya azumta wannan wata. Ko da yaushe kana za ka yi sahur, za ka kudura a zuciyarka lalle gobe azumi kake na watan Ramadan. Wannan ita ce niyya. Sai rukuni na biyu, al-imsak, kamewa daga cin abinci, daga shan ruwa, daga jima'i, daga hudawa alfijir zuwa faduwar rana. Daga hudawa alfijir as-sadiq na gaskiya, ba alfijir alkadib ba, domin da asuba idan ka duba da farko farko za ka ga wani kamar alfijir ya keto, shi ko ba shi ba ne ba. A yanzu mu a nan Damagaram ana sahur har zuwa ƙarfe 5 da minti 40, 42 da uku, kar dai a huce 45, amma kuma zai tsaya da 40 kin wannan, kar a huce har zuwa wajen rabin Ramadan. Haka yake tahiya, kal a huce wannan lokaci. Ajma ahlul ilm ala anna shay'in min dalika faqad batala sawmu. Malumai sun hadu akan cewa duk wanda ya ci ko ya sha ko ya yi wani abu na jima'i a cikin wannan abubuwan da aka zana, to azumin shi ya lalace, azumin shi ya lalace. Alfijir in ya keto, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yamna'ukum min suhurikum adhan Bilal, ya ce kiran sallah na Bilal kan ya hana ku yin sahur, saboda shi Bilal da wuri yake kiran sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki muna akwai rukuni wanda yake babba, wanda malamai suka haɗa akan shi cewa wane ne mai azumi? Mai azumi shine musulmi kenan, ba a san kahuri yayi azumi, ko yayi ba a amsa ba, ba a amsa azumin kahuri. Duk in dai mutum ba musulmi ba ne, ko yanda kafirai suke cewa bari mu taya ku mu ɗan riƙe wuni guda, wannan aikin banza suka yi, ba su da lada, kuma suna cikin kafircinsu, zunubi na kafircinsu. Baligan, baligi shine wanda ya shekara 15, ko ya yi mafarki yana tarawa da mace ya zub da mani, ko kuma alama guda uku ce ta balaga ta namiji, imma ya yi mafarki, ko ya yi shekara 15. Inda ya yi shekara 15 ya balaga, shikenan ya balaga. Daga ran nan ayyukan shi sun hau kan shi. Ya dace da mutum zuwa mutum, dan an yi khilaf da yawa a cikin malumai, wasu na ga 12 ne, wasu na ga 13 ne. Abinda aka yi ittifaki dai da shi shine shekara 15. Wannan bittifaqil a'imma, wanda duk yaron da ya shekara 15 ya balaga. Za'id, yin haila ga mace shine na huɗu, dan namiji bai ya haila, baligan kenan. Aqilan, mai hankali, saboda mahaukaci bai ya azumi, azumi na mai hankali ne. Muqiman, wanda yake zamna a gari, ba mai cikin bulaguro ba. Mai bulaguro an ba shi damar yana iya ajiye azumi. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah yake wanda bai da lahiya ko yana cikin bulaguro ya kididdige kwanukan da ya sha ya rama. Khaliyan minal mawani'i shar'iyya, wanda ya kuɓuta daga wasu abubuwa da suka hana yayi azumi, su ne wanda muka zana a hudubar da ta wuce, mutum 12 Wanda Allah ya ba su damar suna iya ajiye azumi, daga cikinsu akwai wanda za su rama, daga cikinsu akwai wanda ba su ramawa, daga cikinsu akwai wanda ciyaswa ta lezamta a kansu. Wannan shine, ya ƴan uwa musulmi, mu halka. Wannan wata tahiya zai yi, kuma kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, wallahi kamar kana barci zaka ji ka a kabari. Magana ta ƙare, ka yi ka samu, baka yi ba, duk abin da kuma ka sani na alheri kana yin shi. Kamar misali hadisin da ya ce abubuwa guda huɗu ba mai yin su sai ɗan aljanna, sai mumuni. Abubuwa guda huɗu ba mai yin su sai ɗan aljanna, sai mumuni. Ya tashi a ran nan yana azumi, a ran nan ya yi saraka, a ran nan ya gaida mara lafiya, a ran nan ya bugawa an je an binne da shi. Wanda ya samu wannan abubuwan guda huɗu mumuni ne, shaida ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in dai ya yi su da ikhlasi. Kenan yanzu fursa ce wanda take ita ce kullum kowa azumi yake, daga kaji gawa biya da kai aje a yi sallah a kai ta, ka yi ƙoƙari ka je ka gaida wani mara lahiya, ka yi ƙoƙari kuma ka yi saraka, ka cika wannan abubuwa guda huɗu. To wannan misali ne guda na ba da. Duk abubuwan da suke na neman lada ne, yi ƙoƙari ka koya ma bakinka ambatan Allah, ka koya ma rimtse idanka daga kallon haramun, daga jin haramun, ka kulle kunnuwanka da kiɗi da ganga, ka kulle kunnuwanka kallon banza, ka kulle idanuwanka magana ta banza, yi da mutane, zagi da ƙazafi da menene, ka kulle bakinka kawai ƙur'ani da faɗa ta kirki da nasiha ga 'yan uwa da faɗin magana mai kyau da tarbiyyar ɗiyanka. Duk abin da ka san na alheri ne, yi ƙoƙari ka yi shi. Yau kwana 3 nan da nan zaka ga ya tafiye shi wallahi. Kuma ka sani duk abin da ka yi a yanzu lullum ka maka ladan shi ake, lullum ka maka ladan shi ake. Zuciyarka ta'allaku zuwa ga mahaliccinta. Ka yi dan Allah, ka yi ba dan a ce ba, ka yi ba dan ka gwada ma wani ba, ka yi ba dan a faɗi ba, kawai ka yi ne dan Allah ya ce ka yi. Ya Allah ka shirye mu, Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta. Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗin ta. Ya Allah ka amshi watan Ramadan daga gurin mu ya arhamar rahimin. Allah ka amshi azumin mu na watan Ramadan. Allah ka karɓi addu'o'in mu ya rabbal alamin. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu wanda ba su da lafiya daga cikin mu, ya Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure Allah muna roƙonka ka ba su daidai da su. Masu neman jari Allah ka taimaka musu. Wanda bashi ya mamaye Allah ka ba su abin da za su biya. Masu taimaka ma addininka Allah ka lullumka musu dukiyarsu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين جميعا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأدخل اللهم في عفوك وغفرانك ورحمتك آباءنا وأمهاتنا وجميع من له حق علينا يا رب العالمين. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقيموا الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.